Gidan Uncle Return kashi na 5. Sabon salon gidan Uncle ko kuma in ce fitar tsiro kashi na 5. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan labari mai taken gidan Uncle Return, mai taken fitan tsiro, mai taken sabon salon gidan Uncle. Littafi ɗaya da suna uku. Ga mu cikin kashi na 5. Rayuwa sai a hankali, dama wani matsalan daga gida yake farawa. Duba da la'akari da yadda labarin Huda ya kasance da ita da uncle ɗinta. Godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama ya ara min lokaci, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Rubutawa Fauziya Tasi'u Umar. Ɗaukar nauyi Nana Khadija. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya cikin kashi na 5.
To masha Allah. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, amma kafin nan dai zan ce brothers and sisters ko sisters and brothers ko falyaqul khairan aw liyasmut. Idan kun san ba za ku faɗi alkhairi ba to ku yi shiru, shi zai fiye muku. Domin magana ta gaskiya tunda na fara wannan labari sai na ida shi. Ba zan ɗauki wani magana ba. Idan bai miki ba, ki bari. Haka zalika kuma wannan shafi da zan shiga cikin kashi na 5, shafin nan naku ne 'yan tsurku da 'yan gulma haɗi da munafukai. Ina gaishe ku kyauta. Allah ya ƙara lafiyar gulma da munafurci. Mu garzaya cikin littafin fitar tsiro kashi na 5 gidan Uncle Return. Fauziya Tasi'u Umar, ɗaukar nauyi na Khadija Muhammad. Washe gari ma ini guda suka yi a gida, daga ita sai shi a gidan. Idan ya ji dugu-dugu sai dai ya zo ya afka mata, ya yi ta sasukarta. Ta yi kuka har ta gaji. A ranan ne ta haɗa kayanta a akwati. Ya fita nemo musu abin da za su ci, ta yi ta fice daga gidan ta nufi gidan su Ammi a Fujaja. So take ta faɗa musu halin da suke ciki ko za a yi wa abin tufkar hanci. Idan ba haka ba sai dai zai iya kashe ta, don kuwa ga dukkan alamu Shatima hariji ne. Baya cin mace sau ɗaya a rayuwa ya ji ya ƙoshi. Tun da ya ƙulla mata baya ƙyale ta ta huta. Kullum da nononta a bakinsa yake iya bacci. Ga baki ɗaya ta fice daga hayyacinta. Tana fakin ta shige gidan da sauri har tana tuntuɓe. Daga Ammi har Abba da suke saukowa daga sama suka kalle ta ta zube a gurin tana kuka. Daidai lokacin da ya shigo gidan shi ma kamar an jefo shi. Abba ne ce subhanallah. Huddatu, me kuma yake faruwa kuka shigo min gida haka? Bude baki ta yi cikin inda inda tana kallonsa, ya cije leɓɓansa, gabansa na tsananta faɗuwa, jikinsa na rawa, gumi ne ya karyo masa, jira kawai yake ji me za ta ce. Jin ta ki cewa komai ne ya sai inda inda da take ya sa shi cewa Ammi, yarinyar nan ba ta da hankali, saboda na ce ba za ta canza course ɗin da take karanta ba shine take yi mini hauka, har take neman zagina, wai ni ba ni na haife ta ba, har cewa take yi na bari na yi iko da su Jidda da na haifa. Salati Ammi ta ce Huddan ce ta faɗi maka haka Abdul Fata? Anya kuwa? Wani uban tsawa ya daka mata ya ce tashi mu je, karatun ma za ki yi wa kanki kuwa. Wallahi duk ku kuka ja wannan har yarinyar nan ta rena ni, kuma ku kuka ba da dama wani ɗan iska har yake zuwa muku da wata maganar banza kuka karɓa. Yanzu gashi nan har ta fara jin ta isa tana yi wa mutane rashin kunya. To na ga wadda zai aura mata wannan shegen gayen da take magana, wadda ko farcen susa bayi da shi bare ya ce zai yi susa. Yana yawan masifan nan ya fisge ta, da ita ya fita tana kuka tana komai tana cilla kafa, ya sa ta mota ya zauna mazaunin direba, ya sa hannu ya ɗago kanta tana kuka kamar ranta zai fita, ya murmushi tare da cewa to ya kika ga wannan yanayin takun? Janye kanta ta yi ta kwantar da kanta cikin cinyarta tana sauke ajiyar zuciya haɗi da kuka ta ce babu damuwa, mu je gidan, in ka kashe ni ai kenan sai ka huta su ma su huta. An ɗora hannunsa ya yi a bakinta haɗi da cewa ya isa, ba za ki tona min asiri ba Huda, ki haƙura kawai ki fawwala wa Allah, lokacin da komai zai zo ƙarshe shi kenan.
Menene ma na guduwa ne guduna da kike yi? Kina jin daɗi? Kina jin daɗin? Ba ni kaɗai nake ji da jin daɗin nan ba, ke ma kina ji. Shiru ta yi masa, ya ja mota suka tafi gida. Suna shiga gida ta buɗe za ta fita, ya riko ta, ta faɗo jikinsa, ya kwantar da kujera ya yi baya ya ce, "Ban taɓa cinki a cikin mota ba, amma yau dai zan buɗe zan gwada." Kallonsa kawai ta yi, ta ga ya sa hannunsa ya zuge zai ɗin wandonsa ya fito da bananar tasa. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Gidan Uncle Return, wato Fitar Tsiro, kashi na 5. A hakan kuwa ya jawo ta, yana fito da bananar nasa kuwa ta sake fashewa da kuka ta ce, "Sau huɗu fa kai yau uncle, daga wayewan gari zuwa yanzu, idan kai wannan fa na biyar kenan." Daga mata gira ya haɗe da tura hannunsa cikin siket ɗinta, ya jawo shi ya tura mata bananar nasa cikin matse matsinta, ya rinka kwakularta tana kuka saboda zafin da take ji, wannan gurin raɗaɗi yake mata. A haka ya janye siket ɗin nan ya juya ta, ya yi mata goho, tana kuka ya ci gaba da sasukarta. Ganin hakan kamar saƙon baya isa yadda ya kamata ne yasa ya juya ta zuwa rigingine. Juya ta yi a haka ya ci gaba da yin aikinsa. Tana kuka tana masa magiyar ya haƙura ya ƙyale ta, shi kuma yana kiran daɗi yana ihun daɗi. Ya ɓata lokaci a kanta yana aiki, sai da ya ga ta gama jikkata sannan ya ƙyale ta yana nishi haɗi da ya rufe gumi ya ce, "Gobe ma ki ƙara yunƙurin gudu ki gani, sau 10 ma zan yi ba biyar ba." Buɗe motan yayi ya haɗa yana haɗa hanya ya nufi gurin mai gadi ya ce masa, "Ko da wasa kar ka kuskura ka ƙara barinta ta fita in dai ba a tare muke ba." Hakan kuwa aka yi. Daga wannan rana Huda sai da ta gwammace da bata yi yunƙurin gudu daga gidan ba, domin kuwa ta ɗanɗana kuɗarta, ta ji iya ji a jikinta. Washe gari kuwa duk santa da ta makaranta da take so bata ma iya zuwa ba saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Ita ɗin ma haka ta kasance cikin wani irin yanayi. Maidugurin da ta ce za su je ma ina ya kira Ammi inda ya mata text ba ta jin daɗi ba za ta samu zuwa ba, su wuce kawai. Ranar ta yi kuka kamar rayuwarta ne zai ƙare, ta ci burinta zai ta ga mahaifiyarta, amma yaya za ta yi? A haka ta ƙunshe kanta a ɗaki ta yi ta rizgar kukanta. Zazzaɓi ne ya ƙaru. Wajen ƙarfe 2 Nusi ta zo mata zuwan bazata. Tun daga falo ta fara cin karo da fanti da breziyan Huda. Murmushi ta yi na takaici ta ɗeba ta ce, "Allah ya kyauta." Ɗakin ta shige ta tarar da ita a kwance sai rawar sanyi take. Ta matso gare ta da sauri ta ce, "Subhanallah, baki da lafiya ne da gaske?" Tana magana ta buɗe mata jikinta. Huda ta share hawaye ta ce, "Ki taimake ni, ki cece ni Nusi. Uncle Fata zai kashe ni, kashe ni yake sanyi gabaki ɗaya gabana tamkar zai zazzago ya faɗo ƙasa nake ji. Yana mini ciwo sosai da raɗaɗi." Zaro ido Nusaiba ta ce, "Wani irin ciye miki ne haka da har kike wannan bayani?" Cikin kuka ta ce, "Shekaran jiya sau huɗu ya yi. Da rana zai yi biyu, da daddare zai yi biyu. Da zaran na gaji na tafi gidan Ammi da niyyar in faɗa mata abin da ke faruwa, ya bi ne zai shirya min wani sharri yana rantsewa wai ba zan auri Musaddam ba. Bayan mun dawo gida kuma tun a mota ya fara cina ci na rashin mutunci. Da daddare kuwa sai da ya sau biyar, su ma na sau uku. Hakan ma cewa yake yi wai tausayi na yake ji shi yasa ya ƙyale ni." Sai ba mara ta tamkar za ta fashe, zafi da raɗaɗi take mini, ciwo take tamkar za ta fashe. Dafa ƙirji Nusaiba ta yi ta ce, "Na shiga uku ne Nusaiba. Shi Shatima wai wani irin mutum ne, ko gajiya baya yi ne da abin? Kai, wannan an yi addababbe, an yi ɗebabbe wallahi. Ya samu matarsa bata nan sai jika miki aiki yake a gabanki, wai shi kan baya jin tsoro ne ranar da gaskiya za ta bayyana, ranar da tsiro za ta tsiro, da wani ido zai kalli su Amme? Kayya kayya, aba Huda, na tausaya miki, lallai kam kin ga ta kanki." Rushewa ta ƙara yi da kuka haɗi da tashi zaune, kafa na bubbuɗe tamkar ɗan kaciya, babu ko breziya ko fanti a jikinta. Ta ce, "Ki duba fa ki ga yadda ya maida ni, kalli nonuwa na inda suka zama ga baki ɗaya yanzu Har jini ke fita mini saboda masifar wahalan da na sha. Nono na ma yanzu in na matse kanshi jini na zuba saboda tsabar masifan shan da suke sha. Kalla fa ki gane ni sai ba. Hannu Nusaiba ta kai ta kamo kan nononta wadda ya gama yin wani irin yanayi ya daɗe. Dubawa sosai ta yi ta ga yadda ya tsatsage, ta sake tare da share hawayen da ya zubo mata, ta ce, "Wannan wani irin matsala ne? Wani irin taimako ne zan yi miki a yanzu ki samu sauƙi? Wannan kawun naki ya fi ƙarfin ɗan akuya, sai dai mu ce masa ɗan kwikwiyo." Shiru ta yi tana na wani lokaci kafin ta ɗago ta miƙa mata rigarta, ta ce, "Ki sanya rigar ki, haƙuri zaki, a hankali zaki saba da naki ƙaddaran da ta zo miki a haka. Na faɗa miki lalacewar duniyan ya wuce yadda kike tunani, kuma da lalacewar waje gara lalacewa a gida. Idan na ce ki gudu daga gidan nan, in kika tafi ma baki san hannun wa zaki faɗa ba. Nan gaba kaɗan komai zai lalace miki in a waje ne. Idan kika yi haƙuri a nan gidan kuma, nan gaba kaɗan komai zai wuce. Ina ganin ki cire damuwa a ranki, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddaranki, ƙaddara mai gushewa. Duk tsiya wata rana dole za ki yi aure, tunda duk bala'insa ba zai aure ki ba." Share hawayenta ta ce, "Amma kina ganin babu matsala na kira an bana faɗa mata, ko za ta iya yi mini wani abu a kai? Ni ya hana ni faɗa wa Ammi, ita za ta faɗa musu sai su ɗauki mataki. Ina tsoron ranar da Abba zai ji wannan kwaɗon da aka yi a zuri'arsa. Baban ku shanyewar ɓarin jiki ya samu, to ina ga shi zuciyarsa bugawa za ta yi ya mutu kawai." Kuka Nusi ta yi na yi ta ce, "Babu mafita, kuma wannan ba mafita ba ce Yahuda. Ita fa mahaifiyar nan taki, in kika faɗa mata matsala ce babba. Baki tunanin ita halin da za ta iya kasancewa idan ta ji cewa ƙaninta da suke uwa ɗaya uba ɗaya shi yake kwakular ‘yarta ta cikinta? Baki tunanin cewa ba lallai ne ma ta gaskata ki ba, musamman a yanayin izzar ƙaninta? Za ta ga kamar son raba musu zumunci da ɗan uwanta kike yi. Sannan ke da kanki kike faɗa mini cewa fa duk cikin ahalinku babu mutanen da tasu ta zo ɗaya kamar Amba da Shatima. Mahaifiyarki da ƙaninta kin ce sun fi shakuwa da komai nasu. Ashe ma kuwa kin ga ba ƙaramin aiki ba ne zaki kafin Amba ta gaskata ki. Za ta iya cewa ma neman mafaka kike yi saboda kin lalace, kina son liƙa wa ɗan uwanta sharri, ki shafa masa kashin kaji. Kawai ki shiru ki bar shi, ki yi haƙuri ku ci gaba da tafiya a hakan ɗin kawai. Na tabbata duk jarabarsa da zaran matarsa ta dawo ba zai ƙyale ki ba. Wai ta dawo ba zai ƙyale ki ba a wannan lokacin? To zai ƙyale ki. Za ki shigar da shi ki kulle a ciki ta yadda ba zai iya fita ba. Amma na sai kin yi a hankali. Duk abin da za ki yi ki mai yiwuwa. Ki san yadda za ki yi ki ga Anti Fatima ta dawo. Idan ta dawo kuma ki hanyar da za ta kama ku dumu-dumu turmi da taɓarya. A wannan lokacin za ki fallasa sirrin, za ki faɗa wa kowa cewa an daɗe ana yi, lokaci ne kawai yanzu da kika samu damar da za ki sanar da su. Dama abin da kika daɗe kina faɗa musu kenan suka kasa baki damar fito musu da zuciyarki. Kin ga a lokacin za su shiga hankalinsu, za su tuna da cewa da gaske ne a lokutan baya kin yi ƙoƙarin nusar da su suka kasa ganewa. Kin ga a wannan lokacin a salim alim kin wanke kanki, taƙaddama ta rage shi da su, sai kuma ya nemi ruwan wanke kansa kuma shi kenan. Jinjina kai ta yi cike da yabawa na shawaran ƙawar tata, ta miƙe ta shige ta watsa ruwa, ta ji ƙarfin jikinta, ta dawo ta sa kayanta ta nufi kicin ta haɗo wa Nusi abinci ta kawo mata, suna ci suna hira. Nusi ta ce, "Yanzu kenan a haka zan zauna a haka har kika iya yi musu girki?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai ba ni nake girki ba, shi yake yi kafin ya fita, in zai dawo kuma zai shigo mana da na dare." Murmushi ta yi ta ce, "Shege Shatima, wato ya san hannunsa, kar ki wahala, gara ya wahalar da ke da kanshi." Suke fuska ta yi suka shiga wata hira. 5 saura suka yi sallama, Nusi ta tafi, ita kuma ta zauna a falo ta kunna kallo. Ba ta fi minti 10 da tafiya ba shi kuma ya shigo tare da yaransa. Kallonsa ta yi ta ɗauke kai, shi ma bai nuna damuwarsa a kanta ba, don ya san dama fushi take da shi. Lokacin da ya fita miƙewa ma ya ta bar falon ya bi ta da kallo tare da yin murmushi, inda ya sallami yaransa ya fice masallaci. Lokacin da ya dawo yaran sun yi bacci, ya yi ɗakinsa ya wanka ya gyara jikinsa ya kwanta. Yau so yake ya gwada juriya ya ƙyale ta ya gani ko zai iya. Nan kuwa Ya yi kwanciyarsa. Ai kuwa bai iya ba. Ƙarfe 2n dare ya kasa bacci, tashi ya yi zubur ya nufi ɗakin ta. Jikinsa ya yi matuƙar sanyi lokacin da ya buɗe ɗakin, inda ya tarar da ita akan sallaya tana nafila. Guri ya nema ya zauna, ita kuma ganin ya shigo ne yasa ta sake tashi ta kafa sabuwar sallah ta ƙi idarwa. Sallah take yi ta ƙi idarwa. Da ya ga sallan ta ƙi ƙarewa, murmushi yayi, ya sani sarai domin ta guje masa ne take yi. Hakan ya sa ya miƙe. Ta tashi ya zare hijabin ya ajiye a gefe. Da kallo ya bi ta kallon murmushi ya ce, "Allah ya bada lada, wanda kika yi ma kin yi ƙoƙari, ki zo mu je ki wani aikin lada." Ƙasa ta yi da kanta, ya ɗago kanta ya kama hannunta ya ce, "Kin ga ƙawarki ta ƙi kwanciya tun ɗazu." Ta yi ƙasa da kanta a kunyace ta ce, "Da Allah uncle, ka saurara mana, ka bar ni in huta yau kaɗai, ka je wani gurin ka yi, ka bar ni na yau kaɗai na huta." Limshe idonsa ya ce, "Okay yayi, amma dai ki san yadda za ki taimaka min ki kwantar da ita. In kika yi hakan kin ceci kanki, sai na bar ki ki huta. In fa bata kwanta ba to sai ta sha ruwa, ba ta da ruwa kuma sai ke." Yana faɗan haka yana janta suka zube kan gadon, ya fara wasanninsa da ita har inda ya samu nutsuwa. Ta taka rawar gani kan ta taimaka sai da ya samu nutsuwa ya ƙyale ta suka yi bacci. Shi kansa ya tausaya mata akan gurzar da ya ma gaban nan nata, shi yasa yau ya ƙyale ta. A haka kuwa kwanaki ya ci gaba da tafiya, suna mirginawa suna juyawa. Haka suka rinka turawa. Kulawa ta musamman Shatima yake ba wa Huda, ita ɗin ma hakan yasa dole ta haƙura ta biye masa. Suka yi ta iskancinsu, tana ta shirya masa target ɗin da take buƙata a kama su dumu-dumu, amma hakan ya gagara. Haka ta ci gaba da shirya target ɗinta. Ɗan banzan duk abin da take shiryawa ashe yana ankare da ita. Tsabar wata lalacewa shine mai saya mata duk wani abin da zai ƙara mata ni'ima da ɗanɗano domin su ji daɗin su. Amma duk da haka, da yake ya san hannunsa, baya bari wani ya gane akwai ɓoyayyiyar alaƙa a tsakaninsa da Huda. A haka suka ci wata guda cif cif lafiyar a hankali. A wata na biyu canji ya fara shigowa gare ta, bacci da yawan kasala, ciwon kai da amai take ta fara. Tunaninta zazzaɓi ne wadda bai wuce na typhoid da malaria ba. Shi dai a halin da ake ciki ya fahimci hakan ɗin aikinsa ne. Hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba. Ɗaukanta ya suka je asibiti, ya gwada ta, ya tabbatar da abin da yake zargi. Ya ɗauko magani mai suna ya bata ta sha. A gabansa ya tsira mata allura, ya bata gado. To alhamdulillah, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Ai kuwa ba a fi awa ɗaya ba ciwon ciki ya taso mata gadan-gadan, ya yi mata wani allura, jini ya zubo, jini ya kama zuba. Ajiyar zuciya ya haɗe da cewar alhamdulillah ya fita. Kallonsa ta yi, ya matso gabanta, ya buɗe ƙafafunta, ya duba da kyau, ya zura wasu ƙarafuna, ya ƙara buɗe gabanta. Jini ya gama fita na wani lokaci, ya gama fita, ya zaro ya kalle ta ya ce, "Sannu mai Huda, kin ga da aure muka yi da a halin da ake ciki yanzu sai dai mu yi tattali da tarairayin bebinmu, mu reni abinmu, amma yanzu muna ji muna gani mun yi asaran shi, mun zubar da bebinmu." Hawaye ne ya zubo mata, ta kalle shi ta ce, "Uncle, kenan yanzu kana so ka ce min haram cikin haram kenan muka ƙara yi? Yanzu ciki na samu shine kuma ka zubar da shi." Limshe idon sai ya zauna a kusa da ya ce, "Ki gane mana mai Huda, idan na bar cikin nan asirin mu zai tonu. Kin ga yanzu kafin Fatima ta dawo kin warke har an ci gaba da gashi. Zan baki magani ki sha saboda kada ki ƙara samun ciki. Tun farko abin da yasa ban yi ba, kin ban baki su ba, gudun kar ma na baki maganin da bai kai ba, wadda a halin yanzu in na baki su za su iya yi miki illa." Shiru ta yi masa, ta ci gaba da share hawayenta ta ce, "Babu damuwa uncle, a yanayin da muke cikin nan babu ranar da za mu daina fa kenan. Uncle, ka aurar da ni zai fiye mana, don Allah. Tun ina da masu sona da aure zai fi mini ka aurar da ni uncle. Na kasa sabawa da wannan masifa naka na yawan cina da kake yi ta cikin rayuwarmu. Kullum gani nake kamar zan farga na ga mafarki nake yi." Kwantawa ya yi, wai kwanciya ta yi a jikinsa ya ce, "Haba haba." Ture shi ta yi tana ƙunƙuni, dariya ya ce, "Za ki yi bayani yarinya.
Kina buɗe ƙafa kina kwasar daɗi, wai kice wai kina min wata magana da mita. Shiru ta yi masa. Da ta fahimci abin nasa tsokana ce, ya miƙe ya fice yana cewa, na faɗa wa Ammi baki da lafiya, tana ce min tana zuwa. Ki san hannunki yarinya, kar ki yi abin da za ta fahimci wani abu. Na gaya miki, ke ce a ruwa in kika yi haka, kin san kwanan zancen. Yana faɗan haka ya fice. Bai jima ba ya dawo ya ce ta tashi, ta biyo shi. Babu musu ta bi shi, ya kai ta wani ɓangare ya ce ta kwanta, inda ya fita. Bayan kamar minti 10 da fitarsa sai ga su sun dawo, shi da Anti Ubaida da Ammi. Ammi ne ta matso da sauri ta riƙe hannunta ta ce, sannu Huddatu, ya jikin? Ashe kin daɗe baki da lafiya. Da sauri ya ce, kwananta 2 tana fama da zazzaɓi da ciwon kai, amma dai jiya da daddare abin ya fi matsawa, shine na kawo ta asibiti. Matsawa Ubaida ta yi ta kama fuskar Huda, ta buɗe idonta sosai, ta juya ta kalli Shatima da ya kafe ta da ido, ta ce, amma kamar babu jini a jikinta ko Shatima? Numfashi ya sauke ya ce, eh, an duba ta, ba ta da kuma matsalar jini, dan dai ta ji jiki ne. Jinjina kai suka yi suka zauna suna yi mata sannu. Ammi ne ta haɗa mata abincin da ta zo da shi ta bata ta. Gashi dai tana jin yunwar, amma bakinta babu daɗi, hakan ya sa bata iya cin abincin ba, sai ruwan ti shi ma da ta sha dai babu daɗi. Shatima da ke shigowa, Ammi ta dube ta ta ce, ya jikin naki? Gyaɗa mata kai ta yi, ta ce, to Abdul Fata, zan tafi da ita, gaskiya zuciyata bai kwanta ba, ban san me yasa yanzu take rawa akan zaman nan naku take jin wani yanayi ba. Babu matar kafa. Gumi ne ya karyo masa, ya dube ta da sauri ya ce, Ammi kenan, to me kike tunani? Dan Allah da zaki kawo wannan magana. Murmushin takaici Ubaida ta yi ta ce, Allah da ya kyauta. Ammi, ni dama tun farko lokacin da Fati ta yi tafiya na so a ce ta dawo gida da ita da yaran, in dai girki ne ya rinka zuwa yana ce, tunda ke ma kin san bana cin abincin masu aiki kuma bana ci a waje. Amsa masa ta yi da to. Ta kama Huda, shi da Anti Ubaida suka ɗebe kayan suka zuba a mota suka tafi. A motar tashi ya zauna gefen gurin ya haɗa tagumi, tunani yake ya zai yi da sabon sabon da ya da Huda. Da wannan tunani shi ma ya shiga motar tashi ya bar asibiti ya nufi gidansa, ya zauna a falo. Duk rayuwar ta masa zafi, ya rasa ina zai tsoma ransa. Ga son kusanci da ke damunsa, ji yayi ina jiya ma bai yi ba, yau ma kuma gashi ba zai yi ɗin ba. Babbar magana. Tashi ya shige ɗakin sa ya wanka ya tafi masallaci, bai dawo sai bayan isha. Ya kwanta a falo yana juyi, gashi abin nasa ya kumbura suntum, ya rasa ina zai sanya kansa. Duk wata hikimarsa ta ƙare, da ƙyar ya samu ya ta wasa da kansa har ya samu ya release, yana ƙara tabbatar da cewa Huda tabbas ita farin cikinsa ce. Da tana nan ko ba zai ci ta ba zai sha nono ya mulmula ta ya ji sauƙi. Da ƙyar ya tashi ya shige ɗakinsa ya ƙarisa kwana. Washe gari da safe je gidan, ciki ciki ya gaida mutanen gidan, ya ɗebi 'ya'yansa ya fice. Ko kallon arziki bai yi mata ba, saboda gani yake ita ta so. Da a ce ta ce wasu amma ba za ta bi su ba jiya, ai da bai kasance cikin wannan wahala ba. Duk sai kawai ta ji babu daɗi a yanda ya mata wani kallo. Nan ta tashi ta yi ɗakinta ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba wayar ta yi ta yi ringin, ɗauka ta yi, shi ɗin ne kuwa. Ajiyar zuciya suka sauke dukansu a tare. Ta ce, uncle, laifin mene maka haka kake fushi da ni? Ko kallo na baka yi ba sai ma wani harara. Furzar da iska ya ce, jiya na sha wahala sosai saboda rashin ki mai Huda. Kwana na ina fama da ciwon mara, da ƙyar na samu na yi releasing. Ki fito yanzu, ina waje ina son ganin ki. Zaro ido ta ce, tabɗi, kai ma ka san Ammi ba za ta bar ni ba. Ko makaranta fa ta ce sai next week zan shiga. Iska ya furzar daga bakinsa haɗi da cewa, yanzu ya kike so ne? Shiru ta yi tamkar ba za ta yi magana ba. Ya ce, ke nake sauraro. A hankali ta ce, ka yi haƙuri uncle. Katse ta yi da cewa, a'a, ba zan iya ba, ke ma kuma ba za ki iya ba, kin san dai. Ya ce, ki san yadda za ki rinƙa yi kawai ki fito mu riƙa haɗuwa a gidan gona ta. Ko da yake zan nemi gida a kusa da inda muke nan makusantar ku sai in saya, ina ga zai fi mu rinƙa samun haɗuwa a kullum. Shiru ta bata ce komai ba. A sanye ta ce, uncle, mu haƙura haka kawai, ka samu abin da ka samu ai. Katse wayar sai ransa na ɓaci sosai, ya lura wahala take so ta bashi kuma zai maganinta. Da wannan tunani ya ini a wannan ranar, sai da ya nemi gida a unguwar Rijiyar Zaƙi, Rijiyar Zaki ne ko Zaƙi ne, ƙaramin gida ne mai kyau ya saya.
Da ya tashi daga gurin aiki ya tafi gidansu, ya tarar da ita ta ɗauko yaran a makaranta. Tana zuwa tana zaune tana koya musu homework ɗinsu. Ta ɗaga kai suka haɗa ido, ya yi saurin kawar da kai suka yi masa sannu da zuwa. Ya amsa na kowa, ya amsa na kowa a falon, bai amsa nata bai ce, "Ki kamin abinci ɗakin can, zan huta kafin na wuce gida." To wannan takaitacce kenan a babi na ƙarshe cikin kashi na biyar. Kallon Ammita za ta yi magana, Ammi ta ce, "Ki tashi ki kai masa abinci, baki ji ya ce yunwa zai ji ba ne? Yunwa yake ji kai." Dama ita karan kanta abin da take so kenan. Nan take ta miƙe tana rawar jiki ta shige kicin ta shirya masa abinci, ta ɗauka ta nufi ɗaki ta kwankwasa. A tsaye yake yana jiran ƙarisowarta. Buɗe mata ƙofa ya ta shigo ta ajiye, ya maida ƙofa ya rufe, ya juyo suka haɗa ido. Miƙa ya haɗi da matsowa gabanta, ya riƙe ƙugunta ya ce, "Iya jiya kaɗai ji nake kamar mun shekara ba mu tare. Wani tanadi kika yi ma ranar da za mu haɗu?" Me ko me tuna ne sai ya yi shiru, ya fara shafa cikin ta ya ce, "Babu yunwan abinci." "Ni ma cikina babu yunwar abinci, yunwar ki nake ji. Jiya ban iya yin bacci ba saboda kewarki." Zama ta shi ɗin ma ya zauna kusa da ita yana ɓalle boturar rigan da ke jikinsa ya ce, "Me zaki min na samu relief?" Kasa ta yi da kanta ta ce, "Ni dai da za ka bari sai gaba. Kaga akwai Ammi a gidan nan, kada mu yi abin da za ta fahimci halin da muke ciki. Mu bari dai sai mun haɗu a wani wajen." Rufe mata baki yayi da hannunsa tare da cewar, "Kullum baki kike mana mugun fata. Kullum. To wannan ranan ba za ta taɓa zuwa ba. Ki saki jikinki mu mori lokacin mu kawai. Ni ina manta ban faɗa miki ba, na siya miki sabuwar mota, gobe za a kawo miki ita." Zaro ido ta yaɗe da hangame baki, dariya ya sa hannunsa ya rufe mata bakin ya ce, "Bakin nan ya rufu, kada kuda ya faɗa." Dariya dukansu suka yi, bata san lokacin da ta jawo shi ta wani rungumarsa ba. Nan ta fara aika masa da wani irin rikitattun salo wadda yake ƙara rikitar masa da lissafi. Suka faɗa duniyar tsotse-tsotse, latse-latse, tanɗe-tanɗe. Da kanta ta fito masa da abin da ya fi buƙata, wato ƙirjinta, inda ta sa masa a baki ta ci gaba da yi masa abin da yake yi, sai sauke numfashi yake yi. A haka a haka sai da ya samu nutsuwa. Nan suka ci gaba da jiyar da junansu daɗi. Daidai lokacin da ya samu ya yi release kenan, daidai lokacin da Ammi ta zo take kwankwasa ƙofa haɗi da kwala mata kira. Da sauri ta rufe masa baki jin irin nishin da yake yi, ta tattaro nutsuwa da juriya, da ƙyar ta sa wa muryar ta haɗe da cewa, "Gani nan zuwa Ammi, ina gyara wa uncle ɗakin ne saboda ya yi ƙura da yawa." Da wannan maganan ta samu ta kashe maganar, ta lashe sperm ɗin da ya zubo tsaf, ta miƙe da sauri ta zura kayanta za ta fice, ya binciko ta ta faɗo ƙirjinsa. Kissing ɗin juna suka ƙara, ya ce, "Gobe ki shirya ki je makaranta, zan zo na ɗauke ki, za mu je unguwa." Ya yi magana cikin sigar rarrashi haɗi da lakace mata kumatu. Kissing ɗinsa ita ma ta yi haɗi da cewar, "Ba dai za mu je unguwa ba, ka ce za ka ɗauke ni ka je ka ci ni. Kai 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 kai, Allah shi kyauta. To wallahi uncle jinin bai tsaya ba, kuma ni a gaskiya ba na buƙatar mu je kai wani abin da ba shi ba, kar ka je ka sake min ciki. Kafin ma mu sake hakan ɗin, ka nema mana mafita mu san abin yi, domin ba na so na sake yin ciki har mu kai ga zubar da shi, kar kuma in je in tsiyayar da kwaikwayen nawa a banza a titi." Maganar tata ta ɓata masa rai, sauƙi ajiyar zuciya ya haɗi da cewar, "Ba ni da ra'ayin yin planning, amma kar ki damu. Akwai maganin da zan siyo mana Islamic chemist wadda za mu yi amfani da shi, ba za ki samu ciki ba sai lokacin da muka buƙata. Miƙewa ta yi daga jikinsa ta ce, "To babu laifi. Kar ka kuma ƙara zuwa ka nemi wani abu a nan, kaga komai zai iya faruwa. Musamman yanzu da hankalin Amina ji kamar a tashe yake, kuma hankalinta a kanmu yake. Za ta iya fahimtar wani abu." Tana faɗan haka ta fice, ya miƙe ya faɗa wanka. Taɓe baki kawai a ransa yake cewa, "Ke kike tsoron wani abu? Ta fito ɗin mana, ko ma menene, ai ni na fi son ta fito. Za ki yi bayani." Sai daga baya na ke jin haushin cire cikin da na yi, da na bar cikin ma ai da ya fito sai abin ya zo kawai ya wargaje yadda za a yi. Ita kam Huda tana fita ta faɗa ɗakin da aka ware mata ta kwanta ta yi rubda ciki haɗe da ɗora filo kan ƙirjinta, tana jin shauƙin ƙaunar kawun nan nata na ƙara ratsa kowane sassan jikinta tare da kewarsa da ke damunta. Ta so a ce yau da da dama su je su kwana tare, ko banza dai za ta ji ɗumin jikinsa kuma.
Zai sosa mata ƙaiƙayin da ke damunta. Tana jinsa suna sallama da Ammi, inda yake faɗa wa Ammi ya canza mata mota, kuma lallai ta shirya ta fara zuwa makaranta tunda ta ji sauƙi. Gobe gobe. Ammi ta amsa da to, babu damuwa. Ya fice, ita kuma ta miƙe ta shige ɗakin Huda, inda ta tarar da ita kwance. Ta ce, "Kawunki ya canza miki mota." Wani ihun tsalle haɗi da murna ta yi ta rungume Ammi tamkar bata san da zancen ba. "Kai, na ji daɗi sosai, wai yau uncle na. Wallahi har na gaji da zaman nan, dama na gaji da hawa wannan motar da kuka liƙa min ita tun ba yau ba." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Za ku ji da shi, ku yi faɗa ku shirya. Na kasa gane wani irin zuciya ne da ke da shi, dukkan ku ba ku jituwa bare ku zauna inuwa ɗaya. Na kasa gane kuma me yasa yanzu kuka liƙe wa junanku. Lallai ki je makaranta. Idan ya zo ganki a gida ranki zai ɓaci, ba ke ba ma har ni raina zai ɓaci." Taɓe baki ta ce, "Amma Ammi." "Ke saurara, ba zan iya da tijaran Shatima ba. Idan ransa ya ɓaci rufe ido yake, baya sauraron kowa. To ni zai saurare ni don ubansa." Don haka duka duka a nan zan huta cikin littafi na biyar. Mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato na shida, wadda zai zo ba da.